Barkanku dai, kuma ina muku maraba da shigo a cikin shirin 77%. Muna godiya da kuka shigo cikin shirin matasan Afirka. Ni ce Wanjiku Mwaura, kuma ina maraba da ku. Shirin namu na wannan mako na muhawara kan titi na musamman ne. Idan kuna bibiyar harkokin siyasar Afirka, za ku san cewa zaɓen Najeriya na dab da karatowa. A ranar 25 ga watan Fabrairu, 'yan Najeriya za su zaɓi sabon shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Buhari zai sauka bayan gama zango na biyu akan mulki. Za su zaɓi sabbin sanatoci da 'yan majalisu da kuma sabbin gwamnoni da shugabanni a zaɓen jihohi. Zanga-zangar EndSARS a shekara ta 2020, mun ga dubban matasa da suka fito kan titi domin su ma a saurari muryoyinsu. Abin tambaya a nan shine, shin muryar matasan za ta fito a zaɓe mai zuwa kuwa? Abokiyar aikina Flourish Chukwura za ta zanya da matasa masu ƙada ƙuri'a da 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya cikin muhawarar kan titi a Abuja.
Cikin muhawarar kan titi na 77% a wannan makon.
Idan muka lura da 'yan takarkarin shugabancin ƙasa da muke da su a halin yanzu, mafi yawancinsu duk sun tsufa tukub.
Ba batun shekaru ba ne, batun ne me kake da shi ƙwaƙwalwa sannan me za ka iya yi.
Ba sa taɓa bayar da cikakken bayani akan abin da suka kawo cikin Najeriya. Kuma duba da irin abubuwan da suka yi, me muke tsammanin za mu gani? Domin abin da ya faru a baya shi yake nuni da abin da zai faru gaba.
A wannan makon shirin 77% yana babban birnin Najeriya, Abuja. Zaben Najeriya yana nan tafe nan ba da dadewa ba, kuma idan mutum ya yi magana da galiban 'yan Najeriya, za su gaya maka cewa wannan zaɓen ba irin wanda aka saba yi ba ne a baya. Da a cikin 'yan shekarun da suka wuce, Najeriya ta fuskanci wasu lokuta masu rikici wanda ya haɗa da tattalin arziki da kuma tsaro har ma da ilimi na ƙasa. Amma a wannan karan ana ganin kamar yawancin matasa suna da damar yanke shawara kan makomarsu. A yayin da zaɓe ke gabatowa, mun ji cewa kaso 70 cikin 100 na sabbin masu kaɗa ƙuri'a suna tsakanin shekaru 18 zuwa 34. Saboda haka ne muka zo nan mu gana da matasan Najeriya kan abubuwan da suke so a wannan zaɓen mai zuwa. To yanzu kuma bari mu fara da Nana. Nana, wannan ne karo na farko da zaki fara kaɗa ƙuri'arki. Me yasa kika yanke shawarar jefa ƙuri'a a wannan zaɓen?
Eh to, zaɓen da ya gabata shekaru na 15 shi yasa ban yi ba, yanzu kuma shekaru na 18, don haka ina damar da zan yi zaɓe na.
Kuma kina ganin ƙuri'arki za ta yi tasiri?
Ban da tabbas.
To baki da tabbaci.
Eh.
A shekara ta 2015 mun ga gangamin Not Too Young to Run a Najeriya. A 2020 kuma mun ga EndSARS. To ko kuna ganin cewa wannan alama ce da matasa sun fara shiga harkokin siyasa a Najeriya? To yanzu bari na zo gare ka, God bless.
Tabbas haka yake, domin mun samu ƙudurin dokar Not Too Young to Run a shekarar 2018 da shugaban ƙasa ya sanya hannu, kuma mun yi dokar sake fasalin zaɓen a shekarar 2022. To abin da nake nufi da shi shine na yi farin cikin cewa mun samu sababbin masu zaɓen a karon farko, don haka dukkan aikin da muka saka a gaba, saboda muna buƙatar a ƙara samun masu jefa ƙuri'a a karon farko su shigo ciki domin a dama da su a harkar. Ina ganin matasa suna son su ma a ji muryoyinsu a faɗin duniya. Ina ganin cewa wannan zaɓen zai tabbata idan har dai da matasa.
To Aisha, na hango ki kina gyaɗa kanki. Kin amince da abin da Godbless ya faɗa ne yanzu?
Eh, na yarda. Ina ganin kamar shekaru 10 da suka gabata zuwa yanzu mun ga sauye-sauye da yawa da kuma yadda matasa suke kallon siyasa a da. Ki sani, zan iya cewa ko ni kaina ina da halin ko in kula game da halin da siyasa take ciki a cikin Najeriya a yanzu. Domin na yi imani ƙuri'ata ba za ta yi tasiri ba, domin babu abin da za ta yi. Daman ai kawai sai dai kawai su zo su yi alkawari su tafi. Na yi imani yanzu muryarmu tana da muhimmanci, duk abin da muke yana da muhimmanci. Mu za mu yanke shawarar waye zai zauna akan kujerar mulki. Mu za mu yanke shawara ko Najeriya ta zama ƙasa mai mazance ne mai ƙarfin faɗa a duniya ko a'a.
To yanzu bari na taho gurinka Kabiru Saini, domin kai ɗin matashi ne kuma ɗan siyasa a Najeriya.
Kwarai da gaske.
To, me yasa kai tunani ko kuma me yasa kake ganin yana da amfani a matsayinka na matashi ka taka rawa cikin jam'iyyu, musamman jam'iyyarka ta ADC?
Kin gane, dalilin da ya sa shine ina kallon al'amuran da ke faruwa a halin yanzu cikin ƙasar nan. Kusan komai a yanzu ya riga ya lalace. Kin gane?
Sannan kuma matasa su ne ginshiƙin ci gaban kowace al'umma a kowace ƙasa. Kin gane? Don haka an bar su a baya. Shi yasa muke shiga harkar domin mu tabbatar wa waɗannan shugabanni cewa matasan Najeriya muna da hazaƙa, kin gane, da basira ma wajen ganin hangen nesan mu ya kai matakin da za mu ciyar da ƙasar tamu gaba. Kin gane? Domin kuwa idan kika dubi muhimman al'amura na ci gaban kowace al'umma, za ki fahimci cewa matasa ne ke ɗaga darajar ƙasar da darajarta. Kin gane? Wannan shine dalilin da ya sa ba za mu bari a taɓarɓare mu a wajen masu kiran kansu da shugabanni ba, waɗanda suka gaza samar da, kin gane, da abubuwa na more rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu.
Yau wato yanzu bari na je ga tambaya ta gaba wadda a zahiri ita ce dalilin da ya sa muke nan wurin. Me matasan Najeriya suke matuƙar so da gaske? Ina so matasa ku bani amsa ɗaya kacal, muhimmiyar amsa ɗaya kacal da kuke ganin matasa suna so. Yanzu bari na fara da Chidinma.
Matasan Najeriya suna son tsaro a ƙasa, suna son ilimi mai araha, sannan suna son a gyara tsarin ilimi.
To amsa ɗaya na ce, ke kuma kin ambaci tsaro, shi ke da bari na zo gare ka.
A ganina matasa a zamanin na yanzu muna buƙatar magance rashin aikin yi, muna son magance matsalar rashin aiki.
Yauwa, kai a gurin ka rashin aiki shine babbar matsala, Dapo.
Kula da lafiya, kiwon lafiya, saboda al'amuran lafiya taɓarɓarewa suke a halin yanzu a Najeriya. Ana kashe kuɗaɗe sosai a harkar lafiya. Idan kuwa abubuwa ba za su canza ba, za mu iya yin asarar mutane da yawa a kan abin da za mu iya canza shi cikin sauƙi.
Yauwa, mun gode. Yanzu dai mun ji akan tsaro, mun ji rashin aikin yi da kuma kula da lafiya.
Muna so a yi zaɓe na gaskiya da adalci ta yadda ɗan takarar da ya dace ya bayyana.
Zaɓe na gaskiya shi kenan. God bless.
A gani na matsakaicin matashin Najeriya yana son ƙasa mai aiki ne inda zai iya rayuwa daidai gwargwado ya kuma iya tafiya a ko'ina a cikin ƙasar, kuma ba su ji a ransu kamar ba a maraba da su ba. Suna son a dinga dama da su kawai. Suna son ƙasar da ba a raba ta bisa doka ba. Suna son ƙasar su ta iya zama kamar Kano, tare da 'yancin shiga harkoki a kuma saurare su. Suna son Najeriya, ba sa buƙatar sanin wane ne shugaban hukumar ma'aikata domin tasu wasiƙar ta shiga tsari. Suna buƙatar ƙasar da ke aiki kawai, iyaka abin da suke buƙata kenan su matasa.
Yawa, ƙasar da take aiki kuma na jiyo haɗaka a cikinta? Yawa, Aisha.
A sabunta tsarin ilimi a baya, zan sake komawa shekarun baya da suka gabata a baya can sosai, domin mun ga koma bayan sadaukarwa da samar da ababen more rayuwa da kuma tsarin ilimin Najeriya. Don haka muna buƙatar sauyi a tsarin ilimin Najeriya.
Yawa, tsarin ilimi. Ibrahim, to a ganin ka me 'yan Najeriya suke so yanzu?
A gurina babban abin da mutane suke buƙata a matsayinmu na matasa a ƙasar nan shine gaskiya haɗin kai. Tabbas muna buƙatar tsarin aikin da zai tafi da kowa da kowa ya kuma sa kowa ya ji cewa shi ma ɗan ƙasar nan ne. Domin idan kika kalli Najeriya, za ki fahimci cewa an raba kan ƙasar nan ne gida biyu, arewaci da kuma kudancin Najeriya. Akwai rashin yarda da takun saƙa tsakanin arewa da kudancin ƙasar nan. Saboda haka muna buƙatar wannan haɗin kan domin mu ji cewa muna kan hanya madaidaiciya, saboda haka muna buƙatar tsari da zai aiki.
Yawwa, bari na taho gare ka Hosiya, sai dai zan canza tambayar. Yanzu haka ka tsunduma cikin harkokin siyasar ƙasar nan kuma kana taimakawa wajen ƙarfafa matasa gwiwa don shiga harkokin ƙasar da kuma ƙara zaburar da su domin su zama masu kishin ƙasa. To kai a ganin ka mun kai wannan wajen mawai, shin matasa suna da ra'ayi ko kuwa a shirye suke da su yanke shawara a kan ƙasar nan? Me kake tunani?
Eh, haka ne, a gaskiya dai zan iya cewa muna da yawa, amma ba zan iya cewa mun cimma gaci ba. Kaso 70 na al'ummar da ke cikin Najeriya yawancinsu matasa ne. Har yanzu idan kuma magana ake yi akan siyasa, za ki iya ƙirga adadin. Bari mu yi magana akan 'yan SARS. Idan kika duba ga 'yan SARS, za ki gane cewa idan aka kwatanta mutanen da suka fito don wannan zanga-zangar. Don haka zan ce, su ɗin ba su da yawa, 'yan kaɗan ne idan ka kwatanta da haɗin gwiwar matasanmu da muke da su. Don haka zan ce eh, akwai da yawa daga cikinmu waɗanda suke son su fito domin su ma su sanja labarin. Amma duk da haka akwai da yawa waɗanda har yanzu ma ba su fahimci matsayin yadda ɗan ƙasa yake ba, domin su ɗin su fahimci matsayinsu da irin rawar ganin da kowane matashi ya kamata a ce ya taka wajen sauya labarin. Don haka ba mu cimma gaci ba tukunna, muna da sauran tafiya.
Yawwa, to ka yi magana game da shiga siyasa wanda a ganina wannan shi ya haifar da wata tambayar. Shin su matasan Najeriya sun yarda da shi kanshi zaɓen? Shin da gaske zaɓen yana aiki? Amma bari da ta wajenka, Dapo.
To, a ganina ko kusa da yin aikin ma bai kusanto ba. Babban misali shine irin abin da ya faru bayan EndSARS. Bayan EndSARS an yi zaɓe watanni 2 da suka wuce a Lagos, kaso 9 ne cikin 100 suka zo. Wato, yayin da mutum zai yi tunanin cewa mutane za su yi tururuwa su fito su yi zaɓe bayan EndSARS ɗin, ba mu ga hakan ya faru ba. To shin da gaske ne zaɓe yana aiki? Ba mu kai ga gurin ba tukuna, sannan dokokin da aka kafa da alamu abubuwa za su yi kyau a shekara mai zuwa. Idan komai ya tafi daidai, to zai sa mutane da yawa su fito su kaɗa ƙuri'a.
Chidinma, a ganinki zaɓe a Najeriya ko zai tasiri?
Kwarai kuwa, zaɓe a Najeriya zai yiwu kuma zai yi aiki domin wannan wani ginshiƙi ne da muka riga muka yi amfani da shi a tsarin zaɓe da ɗora shugabanninmu da suke mulkan mu a yau. Amma ya zuwa yanzu APC ta shekara 7, za ku iya samun damar yin amfani da dokar zaɓe da aka yi wa kwaskwarima da kaɗa ƙuri'a kuma ta yi tasiri.
To na gode Chidinma, kin ambaci APC, za mu dawo kan wannan, amma yanzu gurinka nake son tahowa. Kana ganin zaɓe yana tasiri? Kai ne zaka jefa ƙuri'a a karon farko, wannan shine karonka na farko da zaka je rumfar zaɓe. Shin ka amince da tsarin?
To gaskiya zan iya cewa tsarin zaɓe a ƙasar nan tsari ne da zai yi aiki. Ina ganin cewar a ganina ina zaton cewar wannan karan zai yi aiki. Ko da bai yi aiki a baya ba, yanzu muna da damar da za mu sa ya aikin.
Yawwa, yanzu muna samun ra'ayoyi suna zuwa iri ɗaya a nan, amma ina so in ji daga gare ku, banda zaɓuka, ya kamata a samu hanyar da mu 'yan Najeriya za mu yi wa shugabannin mu hisabi a zahiri. Ta yaya ne 'yan Najeriya, ina nufin mu 'yan Najeriya za mu yi wa shugabannin mu hisabi na zahiri? Yanzu wannan tambayar gurin Ibrahim zan zo. Ibrahim, gurin ka zan zo tunda kai ne ɗan siyasa kuma mai son shugabancin Najeriya. Saboda haka ta yaya ne za mu iya riƙe ku a lokacin da kuke mulki?
To, zan fara da cewa ba a taɓa samun irin wannan lokacin ba gaskiya a ƙasar nan. Na yi imani idan shugabanni suka tafka kuskure, sun san abin da za su yi tsammani daga al'umma. Domin matasa sun gaji da taɓarɓarewar tattalin arziki, sannan rashin tsaro da abubuwa daban-daban gaskiya. Duk waɗannan abubuwan da na faɗa miki mun gaji da su gaskiya. To idan har na zama shugaban tarayyar Najeriya, na yi imani zan baiwa mutane muhimmanci ƙwarai da gaske a mulkin da zan yi.
To amma duk da alƙawuran da kuka ɗauka, ta yaya za mu tuhume ku a lokacin?
Ina mai tabbatar miki zan ɗauki nauyin duk abin da na yi alkawari zan yi. Zan tabbatar da na cika dukkan wasu alƙawurana. Haka kuma mutanen da za su kasance a kewaye da ni mutane ne masu matuƙar nagarta da sanin ya kamata.
Yawa, to, na gode Ibrahim. Gani nan zuwa wajen ki Aisha don na ji kin ambaci wani abu ɗazu.
Ina ganin kamar gwamnatinmu ma ta yanzu za mu iya tuhumarta, za mu iya ɗora su bisa ga turba ta gaskiya. Yanzu haka muna da yanar gizo-gizo. Muna da kafofin yaɗa labarai, muna da zaurukan taro a gari, muna da alaƙa da ke haɗa mu da mutanen da suka dace, manya. Idan kuna son misali, akwai wani shugaba a cikin al'ummata ya sanya hannu kan wani aikin samar da ababen more rayuwa da bai yi ba. Kai tsaye zan iya zuwa mazaɓar, kamar a mazaɓar mu, a kowane lokaci akwai ofishin da za ku iya zuwa, kuma za ku iya kai rahoto. Sannan kuma ku nuna cewa wannan a zahiri baya aiki. Ku ɗauki hotunan komai. Midiyar mu muna da kayan aiki masu ƙarfin gaske, musamman yanzu muna cikin zamani na fasaha. Idan shugabanku baya yin komai, ku yi magana a kai, ku gaya masa, ku aika masa da saƙo. Abin mamaki, kun san dukkanin shugabanninmu suna yin Twitter, Facebook da dai sauransu. Za mu iya magana da su sannan mu nemi goyon bayan mutane. A sanya hannu a wannan ƙudurin yana yiwuwa. Ga yadda ƙudurin Not Too Young to Run ya kasance, don haka komai zai yiwu idan mun yi aiki tuƙuru a kai.
Tushen da aka gina demokuraɗiyya a kai shine hisabi. Don haka ɗaya hanya mafi sauri kuma mafi sauƙi shine yin amfani da aiki da 'yanci na bayyane. FOI ɗaya daga cikin aiki ne da ake da shi ga matasa a yau shine za mu shirya FOI, kuma babu shakka muna da lauyoyin da suke shirya su gabatar da waɗannan batutuwa. Idan muna son mu samu bayanai daga wasu sassan gwamnatoci, MDA da ma'aikatu, abin da ya ce shine cewa waɗannan MDA da ma'aikatun dole ne su amsa buƙatar ku don bayar da bayanai. Don haka ina sanar da matasa a yau cewa ba wai za a zo a yi zaɓe ne kawai ba, manufar ita ce da kuma tabbatar da an ƙirga ƙuri'a. To amma bayan an ƙirga ƙuri'a, yanzu za mu kalli yadda 'yan takara suke, wato waɗannan 'yan takara suna raba manufofinsu kamar yadda suke rabawa a yanzu. Bayan haka a cikin watanni 3 na farko Da kuma watanni 6, shekara ɗaya na mulkinsu, za mu iya yin amfani da 'yancin samun bayanai ko kuma ku je ma'aikatu daban-daban ku tambaya ku ce me kuka yi game da wannan ko wancan. A haka ne za ku yi wa gwamnati hisabi. Har ila yau, yin amfani da kafafen yaɗa labarai ko yin amfani da ƙananan hukumomi kamar yadda aka faɗa da kuma yin hulɗa da ofisoshin mazaɓarku. Wannan shine yadda za ku tuhumi shugabannin gwamnatinku da kuma bibiyar alƙawarin da suka muku.
Yawwa, mun gode Godbless. Dapo?
A tunanina nawa hangen yanzu magana kan shugabanni, anya muna ganin shugabanni suna mai da hankali akan abin da mutane ke faɗa kuwa? Zai yi wuya. Wato FOI daidai ne, kamar yadda mutane suke faɗa. Kafofin sada zumunta na zamani, shin da gaske ne suna amsa waɗannan rubuce-rubuce? Akwai lambobin waya, amma da gaske ne suna yin aiki? Wato tashoshinsu da ya kamata su yi aiki ba sa aiki. Wataƙila wani lokaci nan gaba zai yi aiki, amma a nawa hangen abin da ya kamata a yi shine a ƙara ƙwanƙwasawa da kuma ci gaba da takurawa don yin abin da suka dace.
To Aisha, akwai abin da kike son faɗa ne?
To, Dapo, ina son in gaya ma ka gane, ana samun sauyi amma ba zai yi cikin shekara ɗaya ba. Baya taɓa faruwa cikin ƙanƙanin lokaci. Bari in gaya maka wani abu. Ka san yaushe ne lokacin da ƙudurin Not Too Young to Run ya fara kuwa? A'a, amma an ɗauki shekaru da dama. To ya kamata a ce ko ni na ce 'yan Najeriya sai sun yi aiki tuƙuru a kai. Abin zai baka kunya sosai, sannan kuma zai karya maka zuciya matuƙa, har ma zai kashe maka kuzari. To amma maganar ita ce, ita Najeriya tamu ce, ka gane? Ba za mu iya dainawa kuma mu bar shi kawai tafi haka ba. Dole ne sai mun cimma gaci, don haka ko da zai ɗauki shekaru, kuma ba za mu amsa tweets ɗinku ba. Amma ka sani, abu ɗaya a zahiri da muke mantawa shine cewa kanmu a haɗe yake, ba mu kaɗai ba ne.
Godbless.
Yauwa, dole ne kawai sai na furta wannan. Lokacin da muka fara ƙudurin Not Too Young to Run, ce mana suka yi ba zai yiwu ba. Haba, kun zo kuna ɓata lokacinku, amma kin san me ya faru? Mun yi shi. A shekara ta 2019 muka je Abuja muka fara kawo dokokin zaɓe a Najeriya kwaskwarima. Suka ce mana muna ɓata lokacinmu. Amma a shekarar 2022 shugaban ƙasa ya sanya hannu kan ƙudurin. Me hakan yake nufi? Yana nufin cewa idan muka yi aiki a kai, kuma muka yi alƙawarin inganta wani abu, kuma muka yi aiki mai kyau muka ci gaba da yi a kai, to za a yi. Na tuna dole ne ta sa muka yi zanga-zanga a wannan gurin. A Unity Fountain mun yi tattaki zuwa majalisar dokokin ƙasa, muka kwankwasa musu ƙofa, muka gana da 'yan majalisa, sannan kuma muka kira a gare su. Kin san me? Muka sanya lambobin wayarsu akan yanar gizo-gizo, sannan mutane suka dinga ta faman kiransu, mu kuma muka dinga aika musu da sakonnin text. Sun kasa sakonnin text ɗin a majalisar ƙasa, kuma daga lokacin zartar da ƙudurin yayi, kin san me ya faru a wannan lokacin? Sun gayyace mu domin sun san aikin da muka yi akai. Don haka matasa, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi ta kwankwasa ƙofa, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba turawa, haƙƙinku ne, za su amsa muku.
Mun ji cewa ya kamata matasa su yi haƙuri. Amma menene gaskiyar da ke ƙasa? Dapo, kana tunanin cewa mutane suna da kyakkyawan fata?
Abubuwan da ke ƙasa ba su da kyau, ina nufin mun sani. Sannan gaskiya harkar tsaro ta lalace. Kuma ma ko a nan Abuja ba za ka iya yawatawa sosai hankali kwance ba. A kula da lafiya ya yi muni, 'yan Najeriya suna kashe kuɗaɗen da ke aljihunsu. Kwanan nan watan da ya wuce, an yi bincike wanda NBS ta yi kusan kaso na 70 na 'yan Najeriya talakawa ne. Wannan yana nufin talakawa sun fi yawa. Wannan yana nufin cewa tare da kiwon lafiya, tushen samun kuɗin shiga, talauci da kuma ilimi, a gaskiya abubuwan sun lalace. Wato a zahiri sun lalace. Ba za mu iya yin ƙarya akan hakan ba. Sannan na gaba kuma abin baƙin ciki, mun yi imani cewa abubuwan sun yi kyau, amma ba zai yiwu kwatsam su canza ba. Domin 'yan Najeriya na cikin wani mawuyacin hali, abubuwa sun yi tsada matuƙa sosai, kuɗaɗen shiga ya ragu sosai, tallafin mai yana haɗiye fiye da abin da ake fitarwa da jihohi, don haka abubuwa ba za su yi kyau ba, kuma abubuwa ba za su canza kwatsam ba. Saboda haka abubuwa na yin kyau a hankali, babu shakka tare da mutanen da muka zaɓa a ofis da tsara manufofin da suka dace da tsarin da ya dace, abubuwa za su yi kyau a hankali zuwa ɗan wani lokaci, amma ba zai zama kwatsam ba.
Shikenan. To, ka ambaci a baya can cewa shugaban ƙasa mai zuwa tabbas yana da ayyuka a gabansa wanda ya kamata a ce ya kalle su. Ba zai zama abu ba ne mai sauƙi ko? Don haka zan zo wurin ki Chidinma, don ta tabbata a fili kina cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na APC. Kuma baya ga jam'iyyar ku, a matsayinki na matashiya 'yan Najeriya, wani irin shugaba kuke ganin 'yan Najeriya ke buƙata a wannan mawuyacin halin da ake ciki?
Muna buƙatar mu fahimci inda muke a da da kuma inda muke a yanzu. Ba abu ne mai sauƙi ba, kuma mun fuskanci ƙalubale da yawa. Farkon shigowar mu ofis mun fuskanci abubuwa da dama. Kun san al'ummar da suka ci gaba sun iya ɗorewa ne saboda sun riga sun samu cibiyoyin da ke tallafawa jin daɗin more rayuwar jama'a. Sannan kuma suna iya kasancewa a inda suke, sannan kuma mu ma a inda muke. Sakamakon rashin ci gaban mu ne kuma gaskiya muna fuskantar ƙalubale da dama.
Gabanin zaɓen 2023 ya kamata mu duba wanda zai iya ba mu irin wannan ɗin, duba da irin tarihinsa kan abubuwan da suka gabata. Saboda ba za ka iya miƙa wani kamfani ba ba tare da ka san cewa ƙoƙarinsa da sibinsa da ƙwarewarsa ba ta dace iya gudanarwa ba.
Ban yadda da maganar Chidinma ba. Kin gane? Domin kina ji, a ƙasa kamar tamu ta Najeriya, me muke buƙata? Abin da muke buƙata su ne matasa masu himma, masu kuzari, waɗanda za su iya kai ƙasar ga cimma nasara. Kin fahimce ni? Don haka idan aka dubi 'yan takarar shugabancin ƙasar nan da muke da su a halin yanzu, yawancinsu duk sun kasance tsofaffi. Kin fahimce ni? Duk sun tsufa.
Ba batun shekaru ba ne, batu ne na mai mutum yake da shi a koyansa da kuma abin da zai iya yi. Kuma idan kika dubi manyan 'yan takarar nan, ba na tunanin ko da kika ne ɓangaranci, amma muna buƙatar mu fahimci gaskiya cewa ƙwaƙwalwa ba batun shekaru ba ne ba. Batu ne na abin da za ka iya aiwatarwa da kuma me ka iya aiwatarwa a baya. Idan baka da tarihi, me za ka iya aiwatar mana?
Yawwa, wato Chidinma da Husaini sun bijiro da wani muhimmin batu, kuma ina ganin wannan shine tushen batun da ake tattaunawa tsakanin 'yan Najeriya. Muna buƙatar wani wanda yake da gogewa da shekaru?
A gaskiya na yarda da maganar Chidinma saboda a cikin 'yan takarar shugabancin ƙasa 17 da muka gani, a gaskiya babu wanda ya taɓa lura da cewa ba su taɓa bayar da cikakken rahoto akan abin da suke son kawo Najeriya ba, domin koyaushe suna barin mu cikin duhu ne game da abin da ke faruwa. Mun ga duk mutanen da suke son zuwa yanzu. Yanzu mun ga waɗanda ke kan gaba. Ɗayan tsohon gwamna ne, biyu a zahiri tsofaffin gwamnoni ne, ɗayan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, ɗayan kuma tsohon sanata ne, ina tunanin ma sanata ne. Don haka duk waɗannan mun ga abin da suka yi. Kin fahimta? Me suke yi yanzu? Me suke shirin yi? Kuma duba ga abubuwan da suka yi, me muke sa ran za mu gani? Sannan domin duba da abin da ya faru a baya shi ke nuni da abin da zai faru nan gaba. Muna da matashi a can?
Ok, to mun gode sosai Aisha.
To, wato akwai abin da nake so na furta wanda kuma muna yin biris da shi alhalin yana da matuƙar amfani ga wanda ya ci zaɓe a Najeriya a shekarar 2023 mai zuwa. Ina so na aro kalmar Yusuf Maitama Sule yake cewa ga duk wanda ya yi yunƙurin ci gaba a koyaushe akwai buƙatar hikima ta tsoho gami da yunƙuri da ake yi na tsatsauran ra'ayi da yake da shi da kuma tsagwaron ƙuruciya na matasa da suke da shi. A gani na dole ne mu kalli dukkan 'yan takarar shugabancin ƙasar nan mu ga waye ya taho da matasa a tafiyarsa. Duk mun yarda cewa gabaki ɗayansu tsofaffi ne. To a cikinsu wane ne yake ɗauke da mutane masu himma don a yi tafiya tare?
Wato, ni nake sanye da hular CSO. Ina jin daɗin faɗan da ake yi akan 'yan siyasa, hakan ya yi kyau. Abinda Najeriya take buƙata a yanzu ba batu ne na sha'awa ba kawai. Kin ga sha'awa ba ita ce da hanyar da ake haɓaka ba. Haka ne? Shekaru ba su ne samun haɓaka ba. To, saboda haka ni dai a nawa ra'ayin idan muka dubi abin da 'yan takarkaru daban-daban suka ɗora a kan teburi a matsayin takardarsu ta manufofi, 'yan Najeriya na iya tambayar me suke da shi? Wannan ita ce takardar da za mu iya bi.
Bari na dakatar da kai a nan God bless. Hosea, akwai abin da kake son faɗa ne?
Na yarda da shi tare da wancan abokin nawa da yake magana akan manufofi domin suna da mahimmanci, don haka suna da amfani. Manufofi wani abu ne a gare ku wanda yake nuna cewa ga yadda za ku yi da shi, sannan kuma a aiwatar da shi ɗin kamar yadda ya kamata a gaskiya. Don haka tsawon shekarun da suka gabata mun ga irin yadda suke zuwa da kyawawan manufofi. Gabaki ɗayansu suna zuwa da kyawawan manufofi masu kyau, amma ba a aiwatar da su. Kyan hali shine mabuɗi. Na gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske Hosea. Chidinma?
Ina son na ƙara wani akan abin da ya faɗa saboda shugaban ƙasar mai zuwa yana da imanin yanke hukunci kan ƙudurori. Idan kuma muka kalli irin ɗabi'un mutanen da muke da su, wasunsu mayaudara ne, wasunsu ba kujerar suke so ba, amma kuma a matsayin matashiya a Najeriya, abu na gaba ba iya tarihin abubuwan da mutum ya yi za mu bibiya ba kawai. Lokacin da ka bar ofis wace rata aka samu, me ya faru, shi ma ana buƙatar a duba shi. Har kawo yanzu sannan kuma muna buƙatar mu fahimci cewa ya kamata mu kawar da son zuciya a siyasa a yayin zaɓukan shekarar 2023. Dole ne mu fuskanci tsagwaron gaskiya, waye zai yi wa 'yan Najeriya abin da suke so, sai mun sake yin tunani a kai.
Na ji daɗin wannan gaɓar waye zai yi wa 'yan Najeriya abin da suke so, amma dole mu nannaɗe tabarmar shirin haka.
Na yi imanin 'yan Najeriya sun zo wata gaba mai tsanani, kuma a nan ne za mu ga cewa Na saka kaina a harkar zaɓen gwamnatin zaɓen wani ɗan takarar gwamnati. Sannan na ga inda mutane haka kawai suke ƙungiyar shiga harkokin shiga zaɓe suka gaya min cewa a karon farko suna da buri wanda suke son su hana kansu jin daɗi don jefa ƙuri'a su yi zaɓe a shekara ta 2023. Kuma kuna gani a fili ƙarar cewa inda matasa suke ƙoƙarin ƙin karɓar kuɗi a yayin da wasu suke kashe na aljihunsu domin su tabbatar sun yi wa mutane yaƙin nema, wato yaƙin neman ƙuri'a.
Madalla, mun gode sosai, Hosea. Ina ganin dukan mun yarda da abubuwan da Hosea ya faɗa cewa Najeriya tana cikin tsaka mai wuya a yanzu. Ina miƙa godiya ta ga masu muhawara da suka kasance tare da mu a nan yau. Idan kuna da wani tsokaci, ku rubuto mana kawai domin muna son ji daga gare ku. A halin yanzu, ni ce Flourish Chukura, muna godiya da kallon mu.
Muna godiya Flourish da kuma 'yan 77% da suka saka hannu a ciki. Mun dai ji abin da matasa suke so a gurin shugabannin su na gaba da kuma irin wahalar da ake sha wajen tabbatar da cewa waɗannan shugabannin sun cika alƙawuransu. Muna yi wa duk 'yan Najeriya fatan Allah ya ba da sa'a a zaɓukan ku masu zuwa. Ku daure ku saki ranku ku ajiye mana layi ɗaya a YouTube ko Instagram ko kuma Facebook.